يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a, 12 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 22 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2024. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu da kuma tsayuwarmu, sa'annan ya karɓi addu'o'inmu, ya biya mana dukkanin buƙatunmu. Har yau dai muna bayani ne akan topic ɗin nan da muka ɗauka na tarihul khulafa, inda muke ƙoƙarin mu nuna ma al'ummar musulmi cewa tun a ƙarshe-ƙarshen rayuwar Annabi ya nuna cewa ga wanda zai gaje shi, shine Abubakar As-Siddiqul Akbar. Waɗanda suke ƙoƙari su kushe khalifancin Abubakar As-Siddiqul Akbar wasu mutane ne da suka wa musulunci kutse, suna so su nuna cewa khalifancin Abubakar bai tabbatu ba. Suna son su kawo wasu shubuhat waɗanda za su ɗauki hankulan al'ummar musulmi da su. Mu kuma kira muke yi cewa kada wanda ya zo maka da wani zance kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam marar kyau, sa'annan kai na'am da shi. Wallahi suna so ne su ƙwace maka addininka dukkanin ƙwacewa. Ka yi aiki da hadisin Irbad bin Sariya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu huɗuba a ƙarshen rayuwar shi, huɗuba wadda ta girgiza zukata har idanuwa suka zubar da hawaye. Suka nemi Annabi ya musu wasici. Annabi ya musu wasici da cewa su yi riƙo da sunna, su kuma cije ta da gumakan haƙuransu, su riƙe ta jabau-jabau, domin me? Domin kada wasu su fisgita. Domin ko duk wanda ya tsawon rai, musamman ya dumfari lokacin tashin duniya, to zai ga saɓani cikin musulunci, saɓani wanda yake mai yawa. Annabi ya ce, fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rashidin. Ya ce ina horonku da riƙo da sunnata da kuma sunnar khalifofi na waɗanda suke shiryayyu ko? Da haka waɗannan khalifofin dukkanin musulmi sun haɗu, Abubakar khalifa Annabi ne kuma yana cikin khalifofi shiryayyu. Haka ma Umar, haka ma Usman, haka ma Ali, waɗannan an yi ijima'i a kansu cewa khalifofi ne shiryayyu. To duk wanda ya zo ya kawo maka aibin su, kada ka gaskata shi.
Duk wanda ya zo maka da wani labari mai muni game da su, to ka kore shi, kada ka saurare shi, ka kore shi kurum. Yana cikin waɗannan da za su ɓace maka addininka. Ko da ku kaje yana karanta maka larabci, wannan larabcin annabi ya ce ai za a samu wasu masu harshen larabci za su zo kuma suna ƙoƙarin kiran mutane du'atun ala abwabi jahannam, makiraya ne zuwa ga ƙofofin jahannama. Annabi ya ce man ajabahum, wanda duk ya karɓa musu ilaiha zuwa ga wannan da'awar tasu, qazafuhu fiha, za su jifa shi cikin mutanen ta jahannama. Sahabbai suka ce sifhum lana ya rasulullah, ka siffanta mana su ya manzon Allah. Yace hum qaumun min jildatina, mutane ne masu irin fatan mu, yatakallamuna bi alsinatina, kuma suna zance da larabci, larabci suke yi, zaka ɗauka ma wani abin kirki nan suke karanta maka, amma shiriri ta ce kurun. Kuma za su riƙa ciranto 'yan zantutuka daga littattafai na sunna inda shubuha take, kamar yau yadda Yahudawa suke ciro maka ayoyin Ƙur'ani, wanda duk ke zance da waɗanda ba musulmi ba, ko Kirista namu na Najeriya, in kana zance da su yau, kana tattauna addini da su, za ka ga suna ta ciro maka hadisai, su ciro maka ayoyin Ƙur'ani, suna ƙoƙarin su nuna maka musulunci ba gaskiya ba ne, wanda wannan shubuhohi ne kurum. An gane? Ko a Alƙur'ani aka tsayu sai a ciro maka shubuhohi. Wani ya ciro shubuha, wa wajarka dhallan fahada, mun iske ka batacce sannan muka shiryar da kai. Suka ce annabi ya taɓa bacewa. La haula wala quwwata illa billah. Kaga wannan kalmar in ta fito ga bakin musulmi, ya yi ban kwana da musulunci ko? Ka dubi annabi ka suranta shi da bata. To sannan ya ɗauko ce kuma ka dibi contradiction in the Quran, ma dalla sahibukum wa ma gawa, cewa annabi bai taɓa bacewa ba, kuma can an ce wa wajadaka dallan, suka ce Qur'ani yana dukan juna ne. Akwai misalai waɗanda sun yi tsawo da yawa, waɗanda in an ka ɗauko su tiryan tiryan kaji sharrin da aka ƙulla ma musulunci, za ka yi mamaki. Don haka abin da yake kanka shine ka tsayu akan sunnar nan, kada wani ya cire ka daga gare ta ta hanyar yi maka wayo ta amfani da shubuhohi da makamantansu. Ka dubi dukkanin magabatanka, ba wanda ya zagi Abubakar ko? To kada ka saki ka zamo cikin masu zagi Abubakar. Jiya muna magana ƙarshen rayuwar annabi. Mun ɗauko hadisi Abdullahi bin Zam'a mun karanta shi, wanda ke nuna ba fa sallah ce kurun annabi ke nufin Abubakar ya shiga bayar ba. Bai yarda ma wani ya ba da sallan ba ko? In wani ya bayar annabi faɗa yake yi, fushi yake yi, dolen dole sai dai Abubakar ya limanci sallan nan. Da ko sallah ce, ai in wane bai nan sai wane yayi ko? Amma gashi Abubakar bai nan, an sa Umar ya ba da sallah, manzo Allah kuma yana faɗa. Wanda wannan babu shakka babu abin da yake nuni face khalifanci na Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Haka ma idan muka ɗauka wannan hadisin mutawatiri, hadisin muru Ababakarin falisalli bin nasi, kore Abubakar ya yi sallah da mutane. Ummul Mu'minin Aisha ta yi a janye wannan lamarin ga Abubakar, domin ita ma ta fahimci shugabanci ake nufi. Abubakar mahaifinta ne, ita ce ɗiya ta biyar ga Abubakar. Cikin ‘ya'yan Abubakar babban ɗanshi shine Abdurrahman bin Abi Bakrin As-Siddiq, shine babban ɗanshi. Ita kuma ita ce ta biyar. Don haka ta yi iya ƙoƙarinta na ta cire shugabancin nan daga mahaifinta. Ta ce, ya Rasulallahi, lalle Abubakar mutum ne wanda yake mai sauƙin zuciya, mai taushin hali. Idan ya tsayu matsayinka, iza ƙama fi maƙamika, idan ya tsayu a bagiranka, lam yusmi'in nasa min al-buka'i, Bai iya jiyar da mutane ƙira'a Alƙur'ani saboda kuka, zai riƙa kuka, zai tuna da abotan ku ya Rasulallahi, tun kuna ƙanana kun taso tare, sa'an nan torar da kai yi kira, kace Allah ya aiko ni zuwa ga dukkanin talikai. Abubakar ya miƙe ya ce, ya Rasulallahi, amantu bika, na yi imani da kai, na gaskata ka, kuma na shaida babu macancancin bauta da gaskiya sai Allah. Don haka ya Rasulullahi, Abubakar in ya tuna da haka, ya tuna da kana can kwance, ƙila babu mamaki ma wafati ne za ka yi, ba zai iya jiyar da mutane ƙira'a Alƙur'ani ba, ba zai iya jiyar da su abin da ake son a jiyar da su a cikin sallah ba. Manzon Allah shi ya san abin da yake, ya ce muru Ababakarin falisa libin nasi, ku hori Abubakar ya yi ma mutane sallah. Ummul Mu'minin Aisha ta ce, ya Rasulullahi, a yi haƙuri a sa Umar ya ba da sallah. Famur Umara falisa lin nasi, ka hori Umar ka ce je ma mutane sallah. Manzon Allah ya ce, ni dai na ce muru Ababakarin falisa lin nasi. Ummul Mu'minin Aisha dai ta ga dai bata gamsu ba, ta sheƙa ta kirawo abokiyar zamarta Hafsa, ta ce ke ga Abubakar mutum ne mai sauƙi, mai rauni, mutum ne mai don Allah ki je ki faɗa wa manzon Allah ke ma kina goyon baya a sa Umar. Ta san in aka sa Umar to no nonsense ne, in kai ai maka. Amma idan aka sa Abubakar to akwai matsala, domin ko mutane za su riƙa yin abin da suka ga dama don ganin cewa Abubakar yana da sassabcin hali, ba a tsoron shi kamar yadda ake tsoron Umar. Hafsa ta zo ta roƙa, ta ce ya Rasulullahi, kaga ka gani ka gani Abubakar ba zai iya ba, famur Umara falisan lilin nasi, ka hori Umar ya yi ma mutane sallah. Manzon Allah ya ce an tunna sawahiba Yusuf, ya ce kai ku dai kamar ƴan uwan Annabi Yusuf kuke. Ƴan uwan Annabi Yusuf, Allah ya riga ya kaddarta annabi zai fito gidansu ko? Annabin nan shine Annabi Yusuf. Su kuma suna ta ƙoƙarin su hana abin da Allah ya nufin yayi, har da kaɗa shi cikin rijiya. Duk zagaye-zagayen da suka ya hana Allah ya tayar da Annabi Yusuf. To haka ma duk zagaye-zagayen da suke bai hana Allah ya ɗauki shugabancin nan ya ba Abubakar. Ya ce na ce muku muru Ababakarin falisan lilin nasi, ku hori Abubakar ya ma mutane sallah. Da suka ɗebe tsato sannan suka tura aka ce Abubakar ya ba mutane sallah. Abubakar ya ci gaba da ba mutane sallah har sallar ƙarshe da annabi ya yi, Abubakar ya limanci mutane. Kuma cikin sallolin nan ma akwai sallar da har ta kama manzon Allah ya limanci Abubakar, shi kuma Abubakar ya limanci mutane. Saboda manzon Allah na can kwanci, da ya samu ɗan sassabci sai ya fito. Yana fitowa mutane suka ga manzon Allah, kowa ya cika da farin ciki. Abubakar ya je ya ja baya, manzon Allah ya ce mishi a'a, tsaya matsayinka. Manzon Allah ya sallah zaune, Abubakar na bin manzon Allah, shi kuma mutane na bin Abubakar. Haka aka yi sallar. Wata sallar ma da manzon Allah ya samu ɗan sarari ya fito, bayan Abubakar ya koma, shi ma ya bi bayan Abubakar. Aka yi sallah, manzon Allah yana bayan Abubakar, Abubakar na limancin al'ummar musulmi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun yi ƙoƙarin su musanta wannan hadisin. Muka ce musu to sun yi latti. Domin ko hadisi ne mutawatiri. Musun wannan hadisin kamar musun Ƙur'ani ne. Baka da dalili na cewa za ka musu hadisi wanda yake mutawatiri. Suka ce ai hadisin ya fito ne daga Aisha, tana ƙoƙari ne ta nuna darajar babanta, menene menene. Muka ce Aisha ta wuce wannan. Na farko dai ita Aisha ta ruwaito wannan hadisin. Sannan na biyu an same shi daga Abu Musa Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari, shi ma ya ruwaito shi. Na uku kuma ya zo daga Abdullahi bin Mas'ud. Na huɗu ya zo daga Abdullahi bin Abbas, habarul umma.
Na biyar ya zo daga Abdullahi bin Umar. Na shidda ya zo daga Abu Sa'id al-Khudri. Na bakwai ya zo daga Ali bin Abi Talib. Na takwas kuma ya zo daga Hafsa Ummul Mu'minina, ta ce ita ma ta shaida an yi haka. Na tara kuma ya zo daga Abdullahi bin Zam'a. Hadisi ne mutawatiri cewa wannan ya faru, manzon Allah ya riƙe ya cije. Har an sa Umar ma, Umar ya je ya ba da sallah, manzon Allah ya yi fushi ya ce muru Ababakrin falyusallilin nasi, ku hori Abubakar fa yawa mutane sallah. Kuma dole aka sa Abubakar, kamar yadda ni muku bayani. Kuma ranan ƙarshe da duk wani mai gani ya ga manzon Allah a raye daga cikin musulmi, wannan ranar da asuba, ana sallar asuba, ƙofar gidan manzon Allah wadda take buɗe ga alƙiblan masallaci, kamar yadda kaga ƙofar liman, to ita ƙofar manzon Allah ma ba ko cikin kwarkwada take haka ba, ko ba a saka ta ba, a'a, ga alƙibla take da ta buɗe kowa zai ga manzon Allah. Yana kwance bisa gadon shi na rashin lafiya, bancin dukkanin suman da yake yana tashi, bancin dukkanin yunkurin da yake yi ya tashi ya yi sallah, domin ya gwada ma al'ummar musulmi muhimmancin yin sallah. Manzon Allah ya kasa, gashi kwance da asuba, ana sallar asuba a ranar Litinin wadda Annabi ya bar duniya. Iska ya kada labule ya ainihin janye, ba wanda bai hango manzon Allah a masallaci ba. Haibar manzon Allah da kyawun manzon Allah da kyalkyalin manzon Allah ma har ya ɗauki hankalin wasu suka tashi fitinuwa su manci da ma sallah suke yi. Ana a haka ne kowa ya ga fuskar manzon Allah. Ga musulmin duniya sun taru a masallacin Annabi, ga limamin suna Abubakar As-Siddiq. Abin ya yi manzon Allah daɗi, saboda daɗin da manzon Allah ya jiya ya yi murmushi, ya ji daɗi cewa yanzu ya kammala aiki kuma ya bar musulmi ƙarƙashin shugabansu shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Sa'annan labule ya rufe. Wanda duk ya ga manzon Allah a raye, ƙarshen ganin da ya ma manzon Allah kenan. Yana can cikin gidan shi zazzaɓi ya ƙara matsa mishi, zazzaɓi ya ƙara matsa mishi, sai faɗi yake: Allahumma fir rafiqil a'la, Allahumma fir rafiqil a'la, Allahumma fir rafiqil a'la. Ya Allah, na zaɓi in koma gare ka can cikin jama'a maɗaukakiya, in bar wannan duniyar wulaƙantacciya. Ya Allah, na zaɓi in koma wurinka, ya Allah, na zaɓi in koma wurinka, har Annabi ya bar duniya. Kamar yadda hadisai suka tabbatar, Umar ya zo ma a ruɗe ko yana ganin manzon Allah bai bar duniya ba. Yana maganganu waɗanda maganganu ne na fitar hankali, saboda ya rasa babban masoyi, ya rasa shugaba, ya rasa abin koyi, ya rasa wanda bai da kamashi duniya, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka sai ya shiga magagi, abin ya zama mishi kamar wanda ya shiga wani maye. Ya sai yana maganganu yana faɗin manzon Allah bai bar duniya ba, ai ba zai bar duniya ba, sai Allah ya ba shi dama ya ji ya sari wuyan munafukai. Kuma shi a iya hujjar shi Allah ya ce jahidil ya ayyuhan nabi jahidil kuffara wal munafiqina, ka yaƙi kafirai da munafukai. To ya ga Annabi ya yaƙi kafirai, bai ga ya yaƙi munafukai ba har yau. Don haka ya san cewa lalle Annabi zai yaƙi munafukai. To wannan ayar shi Umar ya ɗauke ta a matsayin hujja na cewa an yaƙi kafirai yanzu saura munafukai. To Allah zai ɗauki Annabi bai yaƙi munafukai ba? Kina Annabi bai cika umarnin da Allah ya bashi ba? Malamai suka ce to ma fassarar ayar shine ka yaƙi kafirai da takobi, su ko munafukai ka yaƙe su da hujja. Kuma an riga an yaƙi munafukan da hujja. Wasu malamai suka ce ka yaƙi kafirai akan tilas, kuma yayi ko? Su kuma munafukai in ka ga maslahar yin haka ka yaƙi su ɗin.
Sai zan wannan wajibi ne, wannan ba wajibi ba ne. In ya ga maslaha, da bai ga maslaha ba ko bai yi ba. Aka ce, ya Rasulullahi, don mi baka yaƙi munafukai ba? Ya ce, ai mutane za su dawo suna zumɗe, suna tsegumi, suna cewa Muhammadu na can ya gama kisan kafirai, ya dawo yana kisan ɗaliban shi, sahabban shi. Ya ce, don haka sai na ƙi. Domin annabi yakan yi nufin yin wani abu, amma kuma sai dubi maslaha ya zamanta bai yi ba ko? Kamar ɗakin Ka'aba. Annabi ya yi nufin ya mai da ɗakin Ka'aba bisa ga ginin da Annabi Ibrahim ya yi mishi. Maimakon ƙofar ɗakin Ka'aba da take sama, ya ji ya saukar da ita ƙasa. Sa'an nan ƙofofin Ka'aba kuma ya maishe su su koma guda biyu. Sa'an nan wannan cycle ɗin da yake ga ɗakin Ka'aba, Hijri Ismail, ya mayar da shi ya dawo cikin ginin Ka'aba. Ya ce, ya Aisha, ba don da jama'arki, ba don da mutanenki suna baƙin musulunci ba da na aikata haka. Aisha ta karantar, shi kuma Abdullahi ibn Zubair a lokacin khalifancin shi, shekara ta 64 zuwa ta 73, ya ce, to tunda manzon Allah ya ce ba don da jama'arki suna baƙin shiga musulunci ba. Ya ce, yanzu kuma ai baƙuncin musulunci ya ƙare gare su, sun shekara 50 da wani abu cikin musulunci, ina labarin baƙunci? Wasu ma cikin musulunci aka haife su, kuma ga magana da stamp ɗinta ta tabbatu daga manzon Allah. Sai ya gyara ɗakin Ka'aba, ya mayar da ƙofofin Ka'aba ƙasa, ya yi mai yadda manzon Allah ya ce. Daga baya mulki kuma ya fita hannun shi, aka sake dawowa da mulkin dai, aka sake dawowa da ginin na ɗakin Ka'aba kamar yadda yake yau. Daga baya lokacin Imamu Malik kuma hadisin ya sake tasowa. Sarkin musulmi ya ce yana son ya mayar da ɗakin Ka'aba kamar yadda annabi ya yi gurin mayar da shi. Aka ce a'a, su Imamu Malik suka ba shi shawara, suka ce idan ka yi haka to za a waye gari kowane basaraki in ya zo zai canza ma ɗakin Ka'aba gini har a daina ganin ƙimar shi, har haibar ɗakin na Ka'aba ya zanta kawu daga idanun mutane. To kun ga Umar shi ma kan shi ba jahilci ba ne ko? Domin wasu sun ce Umar wai ai jahilci ya sa shi yana abubuwa. A'a, wallahi tsananin ƙauna ce ga annabi. Tsananin ƙauna ce ga annabi. Wani fa dukiyar shi za a ƙwace ko? Saboda tsananin ƙauna da dukiya ma ya haukace. Ko ba an saba haka ba? Wani kuma ɗan shi za a kashe, wani matar shi aka wa fyaɗe gaban idon shi ya haukace. Wani kuma ‘ya'yan shi aka shigo haya kila suka shigo cikin gida suka kashe ‘ya'yan gaban idon shi, ya samu wata taɓuwa haka. Wani yaƙi aka yi a garinsu, aka rosa gidaje, aka ƙona, aka halaka kowa cikin garin, ‘yan ƙalilan suka kuɓuta, amma ɗabi'un shi da komai nashi ya canza, sai an kai shi asibiti ma an ba shi magani. Ku je nan psychiatric ku gani mutane masu irin waɗannan matsalolin. Wani kuɗi zai yi ya talauce ko? Sai abubuwa kuma su hurhura, sai ka ga yana abubuwa kamar taɓaɓɓi. To duka fa waɗannan abubuwan duniya ne, shi Umar Annabi Muhammad ya rasa. Faran da ya rasu aka turbuɗe shi ba. Fi dinillahi afwaja. Mutane suna shigowa cikin addinin Allah jama'a jama'a. To daidai lokacin da musulmi sun ƙara yawa, sun lunku linkin ba linkin, baƙin musuluncin ba su da fahimtar ma me musulunci yake nema su yi ba. Kuma daɗa ƙaruwa suke yi. Duk ko abin da yake ƙara yawa, maƙiyan shi kuma suna can gefe ƙara takaici suke yi ko? Don haka Yahudawa na can sun shiga cikin takaici. Da su ne ke zaune garin Madina, amma yanzu kuma an kora su daga garin Madina, sun bar garin Madina. Sa'an nan ga musulunci sai daɗa ƙaruwa yake yi, duniya tana gane gaskiya. Don haka abin ya musu ciyo, matuƙar ciyo Yahudawa. Ba su ji daɗi ba. Al'amari ya kai musu dukkanin inda al'amari ke kai musu. Ba su so. Sa'an nan ga munafukai na Larabawa. Al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa.
Ga muna suna nuna green light na cewa fa musuluncin nan fa ya wuce inda suke tunani. Da suna tunanin addini ne da ya taso wanda zai suki kwana ɗaya. Gashi har annabi ya rubuta takardu ya aika musu, ya kira su zuwa ga musulunci. Kuma abubuwan tsoro sun faru gare su lokacin da aka karanta musu takardun. Kamar irin Herakalu azimin Rum ko? An karanta mai har ya buɗe baki ya ce in dai Muhammadu haka yake, ya ce to da sannu nan wata rana zai mallaki wannan kujerar tawa inda ƙafafuwana suke. Ga sarakuna nan sun tsorata ga musulunci, wasunsu kuma sun koma sun kakkaɓe littattafansu sun duba sun ga siffofin Annabi Muhammad ciki, ko ba su da niyyar su gyara, don haka za su yaƙi annabi tabbas. To kuma ga annabi ya bar duniya, ga munafukan nan annabi ma bai yaƙi su ba ko? Annabi ya bar duniya, don haka annabi ya bar duniya lokacin da sahabbai suke ganin ana tsananin buƙatar shi, aka tsayu ina za a turbuɗe annabi. Sai da hadisi ya tabbatu cewa annabawa ana turbuɗe su ne inda suka yi wafati. Allah yana zaɓen musu inda za su wafati. Allah ko ya zaɓa mu annabi Muhammad ɗakin Ummul Mu'minina Aisha ɗiyar Abubakar As-Siddiq, nan ne zai yi wafati. Wanda Ummul Mu'minina Aisha tace ta yi wani mafarki, wasu taurari guda uku sun faɗo bisa ga ɗakinta. Biyu kenan, aje makanta na uku. Sai gashi Umar Al-Faruq ya yi wafati, shi ma an sa shi cikin ɗakin na uku kenan. Duk da yadda za a yi ma annabi wanka, sai da Allah ya sauka musu wahayi ko? Sai da Allah ya sauka musu wani saƙo wanda ba saƙo ne na Ƙur'ani ba. Sai da Allah ya nuna musu ga yadda za su yi ma annabi wanka kada su tuɓe shi. Ranan farko kana tsammanin akwai wani abu face jimami. Ya za a yi ma annabi sallah, shi ma sai da ya zama abin tattaunawa. Wa zai limanta mutane a yi ma annabi sallah? Babu, ba a daɗa ba. Don haka sahabbai da gaske ansar ana ta ana ƙoƙarin turbuɗe annabi. Su dai sun je su yi ma annabi sallah sun dawo ko? Tunda ɗaya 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 aka wa annabi sallah, kowa zai shiga yayi sallah ya fito. Ɗaya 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 haka aka bi layi. Kun ku ga za a daɗe ba a gama sallan ba ko? Wannan yayi ya fito, wannan yayi ya fito, wannan yayi ya fito, haka ake yi. Suka hangi cewa to fa duk sanda muka yi ma annabi babu inda za mu gwadin shi face mu gwade shi ga riƙon addinin nan da ya azamu a kan shi. Duk rayuwar shi ta ƙare wajen ɗora mutane akan addinin nan. To ashe ku in muna son annabi, ba da annabi ya bar duniya shikenan soyayya ta ƙare ba. Sai mu koma mu yi takumi muna oh muna kuka muna cewa muna son annabi, mu saki addini, addini ya lalace. An gane? To akwai munafukai yanzu za su jiro ma wannan addinin, suna jin labarin wafatin annabi. Kuma ga labarin na yawatawa da sauri. Mu'az ibn Jabal, wanda annabi ya jawo hannun shi ya aike shi ƙasar Yemen domin ya karantar da mutane addini. Suka kai bayan gari, annabi ya ce mai la'alla ma ba za ka iske ni ba, ba za ka ma samu dawowa ka iske ni ba, sai dai ka wuce ga kabarina. Yana akan hanyar dawowa ya gamu da wasu mutane, aka ce ma ya annabi ya yi wafati. Yana lejin abin kamar dai tatsuniya, sai ya kamo hanya, yana tahuwa, yana tahuwa, ya kai kaman tafiyan kaman kwana 3 haka, sai ya tsayu. Aka ce mai aiga wasu fatake can daga garin Madina sun fita. Yana isuwa tambayi, suka ce ai ka yanzu kamar kwana 3 haka da wafati annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai annabi ya bar duniya. Ya ce to ya lamari? Ya ce lamari na can, mutane sun yi mubaya'a ga Abubakar kuma ana zaune lafiya lau, kowa na cikin farin ciki. To mutanen Ansar kuma ga yadda annabi ke nuna musu soyayya. Duk abin da aka kawo annabi zai raba, ya ce wannan na muhajirai ne, wannan na kuma ansar ne. Ga irin taimako mai girma da suka wa addinin Allah.
Wallahi Ansar sun taimaki addinin Allah. Har Annabi ya ce ayatul imani hubbul ansar. Alamar imani shine son ansar. Wa ayatun nifaqi, kuma alamar munafici, ya ce bugudul ansar, shine ki ansar. Da kaga mutum yana ƙoƙarin gwada maka aibin ansar, to ka tabbatar da wannan munafikin Allah ne. Ba ni na faɗi ba, Annabi Muhammad ya faɗi. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin wasu na cewa ai ansar sun nuna rashin imani nan. A'a, kai dai ne baka da imani. Lokacin da kowa ya ƙi Annabi, Annabi duk inda ya shiga koro shi ake yi. Ya shiga wannan ƙauyen, an ɗauki duwar watsu ana ta jifar Annabi har aka jinintar da Annabi, jinin kan Annabi sai dai a share, jinin ƙafafun Annabi sun rine. Annabi ya juyo yana tafiya cikin fushi har Allah ya yi fushi, mala'ika Jibril ya yi fushi, mala'ikin duwatsu ya yi fushi, kowa ya yi fushi saboda abin da aka koro Annabi da shi na wulaƙanci. Mutanen Makka sun hana a yi musulunci cikin Makka. Duk lokacin da ran kasuwa ta yi aka zo cin kasuwa kuma Annabi, kamar yadda Imamu Ibn Majah ya zo da hadisi ingantacce, Annabi yakan bijiro da musulunci ga al'umma. Duk waɗanda ya faɗa ma musulunci dariya suke yi, su ce yanzu kai za ka yi addinin da za a mutu a tashi a ba mutane aljannoni su zauna kamar aljannar da take ƙasar Urdun. Su fa aljanna ta duniya ma suke misaltawa, wai ƙasar Urdun. Sa'an nan za ka ci Kisira, ka ci Kaisar, ka ci menene, ka ci daular Rumu, ka ci Daular Farisa, mutanen ka su koma su ne mafi ɗaukakan mutane. Sai a fashe da dariya ana yi ma Annabi walaƙanci. Gashi an ji mai ga kafafuwa har Allah ya yi fushi. Allah ya aiko mutanen da suka mai haka a kwankwace su gaba ɗaya a halaka su. Annabi bai yadda a kwankwace su ba. Mutane duk duniya ta ƙi Annabi, mutanen Madina suka ce mun yi imani da kai, ka dawo da musulmin da ake ma azaba a garin Makka, ka dawo da su a cikin birninmu, za mu shugabantar da kai, duk wani shugaba ya sauka, mu baka shugabancin kanmu, mu raba gidajenmu mu ba su habbanka, mu raba gonakinmu mu ba su habbanka, mu baka duk abin da kake so, mu bi ka wajen jihadi, a yi jihadi. Kowa na jin cewa dukiyar shi shekara kaza yana tara ta, wani ma gadon gado yayi ko? Kowa na jin ruwa, amma kuma su ba su da wannan ruwan. In dai ga Annabi Muhammad ne, komai nasu na Annabi ne, ya ɗauka ya sarrafa yadda yake so. Annabi ya hijira ya dawo garinsu, ya zauna garinsu, ya zama garin musulunci na farko, awwalu daril Islam, farkon birnin musulunci shine garin Madina. Alhalin ga Yahudawa can gefe suna zuga su, suna ce musu wawaye, kaza kaza kaza. Ga munafukai nan irin su Abdullahi ibn Ubay bin Salul suna ta munafuci. Sahabban nan suka ce mu dai Annabi Muhammad muke bi. Akwai radda aka rutse su a cikin garin su da rundunoni daban-daban na ƙabilu daban-daban, har ma da taimakon Yahudawan garin Madina. Ana cikin yunwa, ba ma abinci, sai a kwan uku ba babu abinci, ginin rami ake ana kewaye gari, saboda yaƙi ne wanda in an zo a yi da takobi da takobi musulmi sun yi rauni, sai dai a gina rami, idan kafaran sun zo ba su iya tsallakowa su shigo garin Madina. Saboda bala'in da ke cikin wannan lokacin, wanda duk ya fuskanci wannan bala'in wallahi zai miƙa wuya. Mutanen Madina suka ce wallahi muna tare da Annabi Muhammad. Allah madaukakin sarki ya ce hunalika tuliyal mu'minuna wa zulzilu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا
Wa iz yaqulul munafiquna.
وإذ يقول المنافقون للذين وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
Allah madaukakin sarki ya ce hunalika, ya ce wallahi a can wannan wurin, wannan lokacin, garin Madina, ubtuliyal mu'minuna, an jarabci mu'minai. Jarabawa ce wadda duk da Ubangiji sai da ya tabbatar da cewa musulmi a wannan lokacin sun ɗau jarabawa. Wa zulzilu, sannan an girgiza su zilzalan shadida, girgiza kuma girgiza ma shadida wadda take mai tsanani. Wa iz yaqulul munafiquna, Allah ya ce ka ambata musu lokacin da munafikai suke ce mu mutanen Madina, su ne musu zumɗe, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda cikin zukatansu akwai tsoro, suna ta zumɗe, suna faɗin mu dai wannan addinin an kawo muna shi garinmu na zaune lafiya lau, amma yanzu ga garinmu nan kullun cikin hari ake kawo muna, kullun cikin fitina muke. Suna faɗin ma wa adana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Suna cewa Allah da manzo ne ba su yi muna wani alƙawari ba face yaudara. Mu dai mun gane Allah yaudaran mu ne yake yi, manzon Allah yaudaran mu ne yake yi, don haka jama'a ku kwaso mu dawo gida, mu bar shi can su halaka shi. Sahabban nan muhajirai da kuma su waɗannan ansar masu garin, waɗanda suka yi imani da Allah cikakken imani, su wallahi lokacin bai ƙara musu komai ba sai imani. Bai ƙara musu komai ba sai imani. Ana faɗa musu ma wa adanallahu wa rasuluhu illa gurura. Sun hango ma annabi na can ya fuskanto su cikin damuwa, su ma ya za su yi su daɗa ɗara annabi suke yi, su gwada mai suna nan tare da shi, kuma sun yi mai mubaya'a a cikin kowane hali. Annabi ya fuskanto cikin damuwa, ya san abin da munafikai ke faɗi, wahayi ya saukan mishi cewa suna can suna ta ƙoƙarin kore mutane, suna cewa inna buyutana aura, gidajenmu na can kwakware, ga aje a fada inda iyalinmu a yi muna cin mutunci. Sahabban nan suna hango annabi ya fuskanto, suka ga alamun damuwa, suna nan suna gina rami, wasu sun kwan uku ba su ci abinci ba, wasu sun kwan nawa ba su ci abinci ba, ga yunwa, ga kishirwa, ga wahala. Abinda suka shirya kawai sai suka shirya ma annabi wata waƙa nan, na hannun lazina baya u Muhammadan alal jihadi ma bakina abada. Cewa mu ne mun kawa annabi Muhammad mubaya'a akan za mu yi jihadi tare da shi matsawar muka wanzu har abada. Nan take annabi Muhammad, wanda yake layan diku anil hawa, zuciyar shi ta yi sanyi har sai da tafi sanyi sanyi. Annabi ya ji daɗi, ya fuskanci waɗannan bayan Allah, ga su adadi ƙalilan, ga su da yunwa, ga su cikin wahala, ga adadin mayaƙa sun fuskanto su, runduna-runduna wadda ba a saba gani ba. An haɗa kai ƙabila da ƙabilu daban-daban. Annabi na jin wannan waƙar tasu na hannun lazina baya u Muhammadan alal jihadi ma bakina abada. Sai annabi ya karɓa musu. Ya ce Allahumma la khaira, wata ruwayan la Aisha, illa Aisha al'akhira, faghfir lil ansari wal muhajira. Ya ce ya Allah, babu wani alkhairi face alkhairin lahira. Na roƙe ka ya Allah ka gafarta ma ansar, mutanen Madina, wal muhajira, sa'an nan ka gafarta ma muhajirai. Annabi Muhammad ne fa yake addu'a ko? Akwai addu'a mai girma wurin Allah kamar addu'ar Annabi Muhammad? To Allah ya roƙan musu, Annabi ya roƙan musu, Allah ya ce ya Allah ka gafarta musu. In ma kure suka yi, Allah ka gafarta musu. Ɗaukacinsu sun halarci yaƙin Badar. A lokacin yaƙin Badar, Allah Ya yi dubi zuwa gare su, ya gafarta musu. Ya ce, la yadkhulun nara man shahida Badran, bai shiga wuta duk wanda ya halarci yaƙin Badar. Sun yi hubbasa hubbasa wadda take mai girma. Allah ya gwada misalai daban-daban gare su na cewa waɗannan masu imani ne, imani na gaskiya. Don haka duk aikin da suka aikata kai musu kyakkyawar fahimta. Wallahi in ka shiga cikin masu yi musu mummunar fahimta, ka shiga cikin ɗaukacin munafukai waɗanda gobe kiyama in an ka tashi kiyama kana cikin waɗanda Allah sai ya hankaɗa can ƙasan ƙasan wuta zai saka. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Don haka jama'a Ansar sai suka taru cikin wani gida, wata rumfa wadda take kamar conference hall gare su, Saqifatu Bani Sa'ida. Suka taru suka zauna suka ce za su yi mitin game da wane ne zai shugabanci al'umma bayan wucewar annabi. Suka hanga suka ga cewa ba su iya cewa su shugabanci al'ummar musulmi har da muhajiruna. In sun ce su shugabanci muhajirun, to kamar sun ce za su shugabanci irin su Abubakar as-Siddiq al-Akbar. Sun san ba su kai daraja a ce su ne shugaba ga Abubakar as-Siddiq al-Akbar ba. Irin su Umar al-Faruq ba su kai su shugabanci irin su Usman bin Affan, irin su Ali bin Abi Talib. Sun san sun yi kaɗan, ba su iya shugabanta su. A daidai wannan lokacin iya tasu basira suka ga cewa to domin zaman lafiya, saboda akwai sabbin musulunci, akwai gauga'un mutane ko ina, to ayi shugaba biyu. Ansar suna da shugaban Ansar, muhajirun suna da shugaban muhajirun. Wayannan shugabannin sai su riƙa zauna su biyu suna shawara, ana bin yadda za a gudanar da al'amarin musulmi. Musamman suka ga a duk lokacin da za a je yaƙi, in manzo Allah ya shugabantar da muhajiri sai ya ɗauko ansar ya yi difiti nashi. Sai zan dai kamar shugaba da difiti kenan ko? Ya zamanta shugabanni biyu ne. Don haka sai suka ce minna amirun wa minkul amiru. Mu ansar cikin mu a samu shugaba ɗaya, ku kuma a samu shugaba ɗaya. Saboda duk yaƙin da manzon Allah bai zuwa in zai shugabantarwa, to mutum biyu yake sawa. Babban shugaba cikin ansar, cikin muhajirun, ƙaramin shugaba kuma cikin ansar wanda shine deputy. Suka ga cewa sai nasu ijtihadi a yi haka shi yafi. Kuma suna ganin su nasu shugaba zaɓaɓɓe ne ma shine Sa'ad ibn Ubada. Sa'ad ibn Ubada shine shugabansu. Ana haka su Ali bin Abi Talib suna can sun himmantu wajen jana'izar annabi, wajen shirya gawar annabi. Su kuma waɗannan suna nan suna tattamna ya lamarin karantarwar da annabi ya musu za ta ci gaba har bayan wucewar annabi, domin su yi riko da abin nan da annabi ke son su yi riko. Sai labari ya cimma Abubakar da Umar cewa ga miyar da ake dafawa can. Sai suka ce subhanallahi, ai to in an kai haka an raba kan musulmi sun koma ƙarƙashin shugaba biyu. Sai suka ruga suka same su, suka zauna da su, suka yi mitin da su, suka lurar da su. Umar ya ce na je in yi magana haka sai Abubakar ya dakatar da ni. Ya ce gani da point point cikin kaina da zan faɗa musu. Ina tsoron kada Abubakar ya zamanto ya kasa faɗa musu su, amma kuma sai na yi ɗa'a ne. Sai Abubakar ya musu huɗu ba, ya ja hankalinsu, ya nuna musu ba su ya kamata su fidda shugaba ba. Ya ce ga Umar nan in kuma mu baya a yanzu ya cancanta, sannan ga Abu Ubaida nan ya cancanta, ga wane ne ya cancanta. Sai Umar ya ce wallahi mu kan ba za mu yadda mu shugabanci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jibinta muna akan sallar mu da sauran ayyukanmu ba.
Ya ce wallahi mu kam ba zukatanmu ba za su yi daɗi a naɗa wani shugaba ya jagoranci al'ummar musulmi alhalin ga Abubakar as-Siddiqul Akbar tsaye ba. Ya ce wallahi mu kam ba za mu iya ba. Nan da nan duk wanda yake gurin Allah ya sa mishi tunani mai kyau. Kai fa Abubakar ne fa na manzon Allah. Ka ce wallahi mu kam mun yadda da wannan, ba za mu iya jibinta kowa ya zama shugabanmu ba alhali Abubakar na raye. Don haka mu mun yi mubaya'a, baya'ana Ababakarin, mun yi mubaya'a ga Abubakar. Nan take wurin kowa ya miki aka yi mubaya'a ga Abubakar, wanda ya zama shine sabon shugaba ga musulmi. Sai wani mutum ya buɗe baki ya ce to aiko kun kashe Sa'ad ibn Ubada, saboda ai an shirya a bashi shugaba. Umar ya ce a Allah da ya kashe shi. Wannan kaga faɗa ne na tsakaninsu ko? Ka isa ka shiga? Babanka na faɗa da mamarka ko kuma suna samun rashin jituwa, za ka shiga? Faɗa ne wanda ya fi ƙarfinka ko? To kaga su Abubakar wajen rashin jituwa ta ɗan shiga ‘yar ƙarama, za ka shiga? To ka fara shiga ta tsofonka da tsofonka gabanin ka shiga tasu. Kuma na aka yi ta, na aka barta. Don haka aka tashi a gurin Abubakar na shugaba. Abubakar ya kasance awwalu khalifati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, farkon halifan manzon Allah, bisa ga zaɓi irin na manzon Allah. Kuma abin da in manzon Allah yana raye zai yi farin ciki, kuma duk wanda ya yarda da khalifancin Abubakar, manzon Allah zai sa mai albarka. Saboda ku babu nuni irin wanda bai yi ba. Kuma dama ya faɗi ya ce Allah ba zai yarda kowa ya shugabancin muminai ba in ba Abubakar ba. Haka ma muminan su da kansu ba za su yarda kowa ya shugabanci su ba. Ana gwada muna lokaci tun ɗazu. Insha Allahu ta'ala gobe zan sa kan takariji wannan hadisin na banu na abin nan na mubaya'a wadda aka yi ma Abubakar, da kuma abin da ya biyo bayanta. Za mu yi magana har akan su Ali bin Abi Talib da yadda su ma suka zo suka yi mubaya'a da kalaman da Ali bin Abi Talib ya faɗi. Sannan akwai kalaman da ya hau mimbarin Kufa mutawatiri, saƙo ne ya basuwa wanda ya taka haddin tawaturi, duniya ta ji abin da ya faɗi game da Abubakar da Umar, da dai sauran bayanai waɗanda ya kamata mu yi. Ina roƙon Allah abin da muka faɗa daidai ya sa muna albarka ciki, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka faɗa bisa ga kuskure ya gafarta muna, ya kuma sanar da mu gyara, ya ba mu ikon gyarawa. Ya Allah, ka taimaki addinin musulunci da masu taimakon addinin musulunci a duk inda suke, waɗanda suke tsaye wajen ganin cewa wannan tafsir na tafiya. Ya Allah, ka saka musu da alkhairi. Allah, ka san bukatocin da ke cikin kirazansu. Ya Allah, ka biya musu, ka gafarta ma iyayensu da kakanninsu. Ya Allah, ka sa ma zuri'a su albarka. Allah, ka ba su zaman lafiya a cikin rayuwarsu. Ya Allah, wannan musiba ta ‘yan ta'adda da muke fama da ita a ƙasanmu, Allah ka yi mana mafita. Allah ka kawo mana aminci. Allah ka kawo mana aminci. Waɗanda suke hannunsu, Allah ka kuɓutar da su. Waɗanda suka kore daga garuruwansu kuma, ya Allah, ka mayar da su cikin garuruwansu. Ya Allah, ka mayar da su cikin aminci. Allah ka mayar da su cikin aminci. Wannan tsadar abinci da kayayyakin masarufi da muke fama da ita, ya Allah, ka kawo mana sauƙinta. Allah ka kawo mana sauƙinta. Allah ka kawo mana sauƙinta. Allah ka mayar mana da buhun shinkafa naira 3,000. Allah ka mayar mana da buhun shinkafa naira 3,000. Waɗanda suka aiko da saƙuna na cewa ai musu addu'a, ya Allah, ka san buƙatocinsu. Allah, buƙatocinsu ba su buwaye ka ba.
Kuma bukatocinsu ba su rage ka da komai. Ya Allah, ka biya musu bukatocinsu. Allah, ka biya musu bukatocinsu. Allah, ka biya musu bukatocinsu. Mara lafiya mu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya. Ka ba su ikon yin aiki da lafiyar wajen bautarka. Marigayenmu, Allah ka gafarta musu. Allah ka gafarta musu. Allah ka gafarta musu. Allah ka sanya kaburburansu. Allah ka sanya kaburburansu. In tamu ta zo, ka sa mu cika da imani. In tamu ta zo, ka sa mu cika da imani. Ya Allah, ka ba mu maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gobe kiyama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.